Bismillahirrahmanirrahim. Sakatariyata, babi na 23. Sai dare ya dawo. Tana kwance a kan gadon ya shigo. Ba ta kula shi ba don ta kanta take. Tun da magariba ciwon cikinta ya yi tsanani, kuma ta duba ba ta da magani. Bayan ya shirya ya sa Najida ta kawo masa lemon tea. Ya zauna yana aiki a laptop yana sipping tea ɗin. Tun ɗazu take juye-juye a kan gadon bai lura da ita ba. Ta tashi zaune ta yi rubda ciki, ta yi gotso, duk saboda yadda ciwon mara da ciki ke jijjiga ta. Ƙarshe dai ƙasan gado ta sauko ta yi kamar sujjada tana ɗan jijjiga jikinta. Ya gama abin da zai yi ya hau gado sai ya ga bai ganta ba. Ɗazu dai ya ganta a kwance kuma bai ji ƙarar buɗe ƙofar banɗaki ba, balle ya yi tunanin wajen ta shiga. Ya share zancen ƙila kaya ta je canzawa. Bai yi sakan 5 da sake zancen ba ya ji nishinta. Fara dube-dube yake har ya mirgino zuwa gefenta. Ya leƙa ƙasa ya ganta. "Are you okay?" Girgiza kai kawai ta yi. "Me ya same ka? Me ya same ki?" "Ina ruwanka da ni, ka damu da ni ne?" Juyawa ya yi ya ƙyale ta. Ta ɗan jawo filo ta danne cikinta da shi ta ci gaba da nishi. Ba ta ankara ba sai ta ga ya kashe wutar ɗakin. Wani tuƙuƙin baƙin ciki ya zo mata har wuya, wato da gaske bai damu da ita ba. "Wayyo Ummina, wayyo Allah gatan marainiya, wayyo Ummi." Kunna wutar ɗakin ya yi ya tashi ya zo ya ɗauke ta ya maida ta kan gadon. Ya ce, "Me yake damun ki?" Ba ta kula shi ba ta ci gaba da murƙususu a kan gadon. Lokaci guda ya tashi kamar an tsikare shi ya fita daga ɗakin. Minti 5 sai ga shi ya shigo. Ɗauke da mug. "Tashi ki sha magani." "Ni ka bar ni, ka san abin da ke damuna ne?" "Get up," ya faɗa da ɗan ƙarfi. Ibuprofen tab ya miƙa mata tare da ruwan ɗumi ta amsa ta sha. Ya ce, "Ki shanye ruwan." Ta ci gaba da shan ruwan ɗumin har ya ƙare. Ta miƙa masa mug ɗin ya karɓa ya ajiye a saman bedside drawer. "Kwanta." Kwantawa ta yi da bayanta tana kallon idonsa. Rigar barcin da ta sa riga da wando ne masu laushi. Wandon iya gwiwa yake. Hannu ya sa ya kamo ƙafafuwanta biyu. Ta challa ƙara. "Sir Najib, me kake shirin yi?" Wani kallo ya watsa mata ta yi shiru. Ƙafafuwanta ya kama sannan ya tanƙwasa su ta yadda cinyoyinta sai da suka taɓa cikinta. Gwiwar kuma na taɓa nonuwanta. Ya sake stretching ƙafafuwan sannan ya sake tanƙwasa su. Haka yake yi har sai da ya yi kamar sau 10 sannan ya sauke ƙafafun. Ya sake ɗaga ƙafa ɗaya ya tanƙwasa shi gefe. Ƙafar ta yi kamar triangle sannan ya tanƙwasa ta ta koma ɗayan ɓangaren. Haka ya yi ta yi har sau 10. Sannan ya yi wa ɗayan ƙafar ma haka. Hannu ya sa zai ɗaga hips ɗinta sama Farida ta yi saurin cewa, "Sir Najib, ina abu fa, kuma ba a abu idan ana abu." Ya gimtsa dariya. Kai jama'a, Allah ya sa mu dace, wai ni kaɗai ke jin daɗin karanta littafin nan ko har da ku? Ana abu fa, kuma in ana abu ba a abu. Kun gane Hausar ko sai an fassara muku? Mu haɗe a comment section. Ya gimtsa dariyar da ta zo masa ya ce, "Bakinki ne abu ai. Ni ma ba na abu idan ba na so na yi abu, musamman ma da wacce ba ta da abu." Ya tallafo hips ɗinta ya ɗan ɗaga sama sannan ya mai da su ya sake ɗaga su. A haka har sai da ya yi sau 10. Yana sake wani form of stretching ɗinta ta yi saurin cewa, "Sir Najib, ka yi a hankali wandona zai yage." Tsayawa yana kallon ta, sometimes yana mamakin wai yarinyar nan ta yi makaranta. Wani lokacin tana yin wasu abubuwan kamar 'yar ƙauye. Sai da ya gama yi mata yoga don ta samu relief, sannan ya kashe wuta ya kwanta. A cikin duhun Farida ta dubi gefensa ta ce, "Sir Najib, ya aka yi ka iya wannan abin? Allah na ji sauƙi sosai. Sleep." Kamar yacce Sabrin ta nema haka washegari aka ware mata ofis a second floor. Da ta zo ta gani ta ce ba ta so sai a top floor inda ofis ɗin Najib yake. Anas ya ce sai dai ta yi maneji. A haka zuwa kwana 2. Ba ta da haƙurin kwana 2 don haka ta ce ba za ta zauna ba. Kamar yadda Anas ya yi wa Farida alƙawari hakan ya sa ya kira Yakubu suka fara reviewing ɗin case ɗin Farida da aka yi kwanan baya. Najib ya jima yana zaune yana aiki. Sabrin ta sa shi a gaba da kallo. Ya ce ta tafi ta ƙi tafiya. Sai ya yi kamar bai san da zamanta ba a wajen. Farida ba ta ofis lokacin da Sabrin ta zo ta wuce. Ta dawo daga kai saƙo ta zauna tana yin aiki sai ta tuna ya kamata ta canza part. Ta ɗau jakarta ta nufi ofis ɗin Sir Najib, tunda banɗakinsa ya fi clear. Yana zaune ya ji hannun Sabrin a kafaɗarsa. Ya juyo a fusace.
Mene ne kike nufi da hakan? Ka san na yi missing ɗinka Nuri, ta faɗa tana ƙara shigewa jikinsa. To karuwancin har a ofis? Muryar Farida ta dakatar da ita. Dukkansu suka kalli Farida da ke tsaye ta sa hannu a kafaɗa. "Miss Celebrity, you are stepping beyond your boundary." Ta ƙaraso har gabanta ta nuna ta da yatsa. Kamar yacce ta ce mata she has his heart, haka ita ma ta kwaikwayi maganarta ta ce, "Fuck off, old woman, I'm his wife." Sabrin ta cije leɓe tana huci. As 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 mai guri ta zo sai mai tabarma ta naɗe. "Wow, I like your courage," ta faɗa tana haɗiye duk wani baƙin ciki da take ji. Har ta fita Farida ba ta bar cewa as as ba. Ta juyo ta kalli Najib da ya zuba mata ido yana ganin shaƙiyancin da take wa Sabrin. Not minding ko waye Sabrin ɗin. An dai ji kunya. Mace ta gudu ta bar ka shekara 8 amma ka ganta yanzu jikinka ya fara rawa kamar mazari. Ta yi wani juyi sannan ta wuce banɗaki. A hankali ta fara barbaɗa tankaɗaɗɗen yajin da ke hannunta, tun daga filo zuwa duka bedsheet ɗin. Bedsheet ɗin ba fari ba ne balle a gane. Tana gamawa ta fice daga ɗakin ta maida robar yajin zuwa kicin, ta haura sama abinta. Sabrin ta dawo ta yi wanka ta shirya cikin rigar barcinta ɗan filili da shi, ta kwanta a kan gado. Juyawar da za ta yi sai ta ji zafi a wuyanta da cinyoyinta da ke a buɗe. Ta sa hannu ta sosa wuyan, ai sai ya zama kamar ƙara zafi take yi wa wajen. Ta yi wuf ta tashi tana sosa ko'ina a jikinta. Farida ta baza kunne tana sauraron ko saƙonta ya kai inda take so, saboda haka ba ta kunna TV ba. Shi kuma Najib na aiki a laptop. Lokaci ɗaya suka ji an kurma ihu. Da farko Najib ya ɗauka ko ƙarar daga TV ɗin Najida ne, tunda ya ga Farida ba ta kunna TV ɗinsu ba. Ihu da ƙarar ya ci gaba da ƙaruwa, hakan ya sa ya miƙe zumbur ya fita. Farida ta bi bayan shi da sauri. Lokacin da suka isa ƙasa su Dadi da Mom ma sun iso ƙasan suna kan Sabrin da ke ta soshe-soshe tana ihu. Sabrin na ganin Najib ta yi kansa tana soshe-soshe. Ya riƙe ta yana tambayar me yake damunta, amma ba magana sai kuka, tana ƙara shigewa jikinsa. Najib kamar jikinsa ne zai mata magani. Mom ta tafi da gudu ɗauko kaki. Cak ya ɗauke ta za su fita, daidai nan Farida ta sa kuka ita ma tana "Wayyo cikina, wayyo cikina." Najib ɗauke da Sabrin ya juyo ya ga Farida har ta kai ƙasa tana riƙe da ciki. Dad ya ce, "Ajiye ta ka ɗauko matarka." Sabrin ba ta ji me aka ce ba amma ganin Najib na shirin sauke ta sai ta sake ƙanƙame wuyan Najib tana kuka. Can gefe ma Faridan kuka take yi. Mom ta yi kanta tana ƙoƙarin ɗaga ta tana tambayar me ya same ta. Tunanin Najib ko dai ciwon cikin period ne, amma kuma she was normal throughout yau, tunda yau kwana na uku kenan da farawarta. Farida cikin kuka ta fara cewa, "Mom, ulcer, ulcer na ne ya tashi." Bai san ko maganar Dadin ne ta shige shi ba, ko kuma dai ya zaɓi tallafawa Farida ne a kan Sabrin ɗin, amma tsintar kansa ya yi da sauke Sabrin ya nufi wajen da Farida ke murƙususun ƙarya a ƙasa. Dadi da Mom suka tallafa wa Sabrin suka fita da ita. Dadi na cewa ya yi sauri ya ɗauko Farida. Faridan na hannunsa ya ce su tafi da Sabrin zai taho da Farida. Ba tare da ya ji nauyinta ba haka ya haura da ita sama don ya ɗauko key ɗin motarsa, har da ce mata sorry. Ya ɗauki key ɗin suka fito still yana ɗauke da ita. Kafin su isa wajen motarsa, motar su Dadi ta fice daga gidan. Sai da ya ajiye ta sannan ya zago da gudu ya shiga wajen zaman direba. Yana ƙoƙarin tada motar ya ji ta ce, "Sir Najib, mu koma cikin gida, idan na sha Gestid ma zai lafa min." Kallonta ya tsaya yi cike da mamaki da takaici. Sai yanzu ya lura fuskarta ba ɗigon hawaye ko ɗaya. Lokaci guda zuciyarsa ta ankara da cewa lallai Farida na da hannu wajen abin da ya samu Sabrin, yanzu haka wani abun ta sa mata a ɗaki. "Kina ƙarya ba?" Ya faɗa da ɗan ƙarfi. "Sir Najib, Allah wallahi ina da ulcer. Na ji alamun zai tashi ne shi ne ya sa na tare shi tun kafin ya zo." Zaro ido ya yi waje lokaci guda kuma ya kwashe da dariya har da dukan sitiyarin. "Now I'm very certain that you are crazy, Mrs. Jibo. Sir Najib, da laifi idan mutum ya tari rashin lafiya ne?" Sai da ya sha dariyarsa sannan ya ce, "Faɗa min gaskiya, me kika yi wa Sabrin?" "Ni ba abin da na yi mata, an ce idan duka ya yi yawa na kai kai ake ƙarewa. Da ka je kana dakon ɗaukar wata ƙatuwar banza ba gara ka ɗauke ni ba, har lada za ka samu a hakan fa. So kin ƙirƙiri ciwo ne kawai don na ɗauke ki." "Allankatafar ba haka ba ne, ciwon a jikina yake tun asali." "Ok, ok. So yanzu me za ki ce da su Dad?"
Su ma za ki gaya musu taro ciwo kika yi? Cewa zan yi na sha magani na warke, ni kuma sai na kai ki asibitin, a taro miki ciwon da kyau. Ganin yana ƙoƙarin tada motar ne ya sa ta yi saurin buɗe ƙofa ta fita da gudu. Yana gani ta fita ya kwantar da kansa a jikin kujera yana murmushi, shi kansa mamaki yake. A da ya tsani yawan surutunta amma yanzu yana jin nishaɗi idan tana yin wasu abubuwan. Ya jima a cikin motar yana tuno wasu abubuwa da suka faru a baya. Yana fitowa zai koma cikin gida Dadi ya kira shi yana tambayar, ya aka yi ba su iso ba? Cewa ya yi cikin Faridan ya lafa, ta ce ba sai an je asibiti ba. Dadi ya ce to alhamdulillahi, Allah ya ƙara lafiya. Yana kashe wayar ya fara mamakin ƙaryar da ya yi saboda Farida. Duƙunƙunewa ta yi a jikin bargo tana tsoron me Sir Najib zai yi, don ta tabbata ya gane ita ta yi wa Sabrin wannan abu. Yana shigowa ta sake duƙunƙunewa tana rintsa ido. Ki gaya min gaskiya, me kika sa mata? Ta yi shiru ba ta kula shi ba. Idan ba ki gaya min ba zan gaya wa Dad ƙaryar da kika yi. Ta ɗan buɗe idonta ta leƙo shi yana tsaye yana kallon ta. Barkono ne, dakakken barkono na sa mata a bedsheet. You are a criminal, Mrs. Jibo, ya kamata a kama ki. Allah ya kiyaye. Wucewa ya shiga banɗaki don ya sake wanka. Farida na ganin ya shiga banɗaki ta san ba fitowa zai yi da wuri ba. Ta yi wuf ta tashi ta fita daga ɗakin. Ɗakin Sabrin da ke ƙasa ta je ta cire bedsheet ta karkaɗe, sannan ta juya shi baya ta shimfiɗa. Filon ma ta masa haka, sannan ta fito. Su Dadi na zuwa aka duba jikin Sabrin, wanda har ya feso da ƙuraje abinka da jar mace. Magani aka ba su aka ce ta shafa. Mom ta karɓa ta shafa mata. Likitan cewa ya yi alaji ne ba komai ba. Mom ta ce da sun koma gida za a canza mata ɗaki tunda ta ce daga kwanciya a gado ta fara jin zafi da ƙaiƙayin. Lokacin da suka dawo gida ƙarfe 12 na dare ya wuce. Ɗakin Najima da take sauka idan ta zo suka wuce da ita. Mom ta je ta ɗebo mata kaya a wancan ɗakin da ke ƙasa. Sai da suka tabbatar ta kwanta a wannan gado lafiya kafin suka bar ɗakin. Farida ta yi bacci kafin su dawo, amma Najib ya ji dawowarsu, sai dai ko leƙowa bai yi ba. Yau da asuba Najib ya fito daga wanka yana sa kaya sai ga siririyar tusa ta fito. Farida da ke shirin shiga banɗaki ta leƙo inda yake don sarai ta ji tusa. Sir Najib, ku yi haƙuri wallahi ba zan tsaya da dariya ba kuma ba zan tsaya da karatu ba. Inna lillahi. Yau Sir Najib ya yi tusa, kin san me ake yi ne? Ga mutuniyanku na taya ni dariya. Kai kai kai, Allah ya sa mu dace. Sir Najib, ka ji abin da na ji kuwa? Ya yi gyaran murya ya ci gaba da saka belt ɗin da yake ba tare da ya kula ta ba. Sir Najib, fitar tusa na ji fa, kuma ba ni na yi ba, ba ma irin warin tusa na ba ne. Ɗagowa ya yi ya kalle ta ransa a haɗe. Ke wai bakinki ba ya iya yin shiru ne? Ɓit! Sai ga tusar ta kuma fitowa. Ta kama baki tana faɗin la haula. Sir Najib, ashe kai ne? Ina ga basir ke damunka, ka nemi magani. Hannu ya kai zai buge bakinta ta ja baya da sauri tana dariya. Sai da ta shiga banɗaki ta leƙo da kanta ta ce, Sir Najib, tusanka irin ta yara, ka san an ce tusa kala uku ne, akwai ɓit na yara, ɓut na manya, alankaki ɗububut na tsofi. Tana faɗin haka ta banko ƙofar banɗakin. Yana tsaye yana naɗa tie amma dariya yake ciki-ciki. Cikin zuciyarsa yana maimaita abin da ta ce. Kafin ta fito ya riga ya shirya ya fita. Lokacin da ya kai ƙasa ya haɗu da Dadi. Morning Dad. Morning, ya jikin Aisha? Da sauƙi, ya faɗa yana tuno abin da ya faru jiya. Allah ya ƙara mata lafiya. Za ka koya mata mota ne ko za ka enrolling nata a driving school? Ka ga ba daɗi Najida na hawa mota ita ba ta da shi. Ehem ehem, ya rasa abin faɗa. Shi kenan, duk abin da ka yanke ya yi daidai. Saboda abin da ya faru ranar Sabrin ba ta fita ba. Lokacin da Najida ta dawo ne take jin abin da ya faru a bakin Sabrin ɗin, saboda ba ta kwana a gida jiya ba gidan Uncle Suleiman ta kwana. Najida ta tashi ta je ɗakin don ta tabbatar da zarginta, sai dai Adama ta riga ta canza bedsheet ɗin, kuma an gyara ɗakin.
Don haka ba abin da ta gani. Da ta dawo ta ce da Sabrin ta san wanda ya sa mata abu a gado. Sabrin ta zaro ido tana tambayar waye? Khalida, ban gane me yake faruwa ba. Kin min alƙawarin zan samu wannan sakatariyar Najib ɗin, amma daga dawowata kike min zancen banza wai Najib ya aure ta. Ya aka yi haka? Ba kin tabbatar min plan ɗinmu zai tafi daidai ba? Zai kore ta a aiki ni kuma na same ta? Alhaji Matawalle, ban san ya zan maka ba. Ba fa kai kaɗai kake jin zafin abin nan ba. Kai damuwarka ka kassara Najib, ni damuwata na samu Najib. Kai buƙatarka ta biya, ka sa Najib ya rasa babban project, wanda hakan ta jawo masa asara. Ni kuma fa, me na samu banda ƙara haɗa Najib da sakatariyarsa? A'a Khalida, bayan kassara Najib kin min alƙawarin samun sakatariyarsa, Farida sunanta ko? Alhaji Matawalle, ka fita a ofis ɗina, ka bar ni da takaici da ƙuncin da zuciyata ke fama da shi. Kar ki kawo min zancen banza Khalida, ba na neman abu na rasa. Ya zan maka ne? Ka je ka ɗauki Farida mana idan ka isa. Haka kika ce ko? Ya girgiza kai ya fita daga ofis ɗin. Yakubu ya koma da baya lokacin da ya ga Alhaji Matawalle na shirin fitowa. Dama ya zo kawo wa Khalida wasu takardu ne ya ji ƙarshen hirar nasu. Jin sunan Farida ya sa ya fasa shiga ofis ɗin. Wannan weekend ɗin da Anisa ta zo ne ya lura da cikin jikin Maijidda. Ba ta san lokacin da ta ce, "Sweetheart, yaushe wannan yarinyar ta samu ciki?" Abdulwahab bai kula ta ba ya ci gaba da cin abincin da yake yi. "Sweetheart, magana fa nake yi. So kike na bayyana miki abin da muka yi ta samu ciki? Ko so kike ki san sau nawa muka yi kafin ta samu ciki?" Abdulwahab, zai kai 4 months fa. Allah ya sauke min ita lafiya, amin. Abin da ma za ka ce kenan? Bayan ka gama cin amanata da yarinya ƙarama, wanda a haife ka haife ta, har kana da bakin cewa Allah ya sauke ta lafiya? Ya nuna ina da lafiya kenan, kuma kin ga ina da damar ƙaro irin Hauwa biyu idan ina so. Kin ga in shiga nan in shiga nan. Anisa ta cillar da cokalin hannunta. Wallahi ba zai yiwu ba. Ba ka isa ba Abdulwahab. Ki ci gaba da aiki a Abuja, zan ci gaba da aiki a nan. Kuma da idonki za ki dinga ganin sakamakon ayyukana masu kyau da tarin lada. Alhamdulillahi da na kasance musulmi, nake da damar auren mace fiye da ɗaya. Kin ga Musulunci ya min rana. Lemon da ke glass cup a gabanta ta ɗauka ta watsa wa Abdulwahab tana zage-zage. Bai ƙara cewa komai ba, ya tashi ya bar wajen. Ka dawo mana, ka dawo mu ƙarasa maganar, macuci kawai. Wannan weekend ɗin gaba ɗaya cikin faɗa suka yi, don Abdulwahab daina shiga sabgarta ya yi. Tana komawa Abuja ta sanar da Mama Maijidda na da ciki. Ga mamakinta sai ta ji Mama ta ce Allah ya raba lafiya. Mama, kin ji me na ce kuwa? Su Baby da Aliza suna gab da samun step siblings. Na ji kuma na gane. Idan kina son haihuwar ke ma sai ki daina planning ki koma tara 'ya'ya rututu kamar kaza. Anisa ta rasa bakin magana, don inda ta dosa Mama ba ta bi ta nan ba. A ranar da ta je ofis ta nemi a maida ita Lagos ko kuma ta ajiye aiki. Suka ce za su duba. Da yake tun ƙarfe 1 Najib ya fita kuma ya riga ya ce mata ba zai dawo ba sai yamma, shi ya sa ta tattara ta fito don ta koma gida. Tana fitowa ta hango Sabrin da wasu police biyu suna tahowa. Mamaki ya kama ta ta ɗan tsaya don ta yi gulmar me ke faruwa. Sabrin ta nuna ta tana faɗin, "She is the devil, arrest her." Farida ta zaro ido. "Arrest me for what?" Ranki shi daɗe, za ki bi mu zuwa station mu yi miki wasu tambayoyi. Ƙwal uban can! Na bi ku station a dalilin me? Kun san ko wace ce? Ɗayan police ɗin ya kwantar da murya ya ce, don Allah ki yi haƙuri mu je, mu ma daga sama aka sa mu. Sabrin sai hararta take yi. Shi kenan, bari in kira mijina. Ta fito da wayarta daga jaka ta fara kiran Najib, sai dai da yake inda suke ba sabis sai bai shiga ba. Jikin Farida ya yi sanyi ta tura masa text kawai ta bi police ɗin nan. Bai duba wayarsa ba sai ƙarfe 5:30, bayan sun dawo kamfani. Yana duba missed call ya ga har da lambar Farida, ga kuma text ɗinta. Ya buɗe text ɗin ya ga ta rubuta, "Sabrin ta yi arresting ɗina." Arrest? Ya yi saurin kiran lambar Farida ya ji ta a kashe. Da sauri ya fara kiran lambar Anas yana fita daga ofis ɗin da gudu. Shi da Anas suka isa gida don lambar Sabrin ɗin da Najida ta turo musu an ƙi ɗaga kiransu. Hankali kwance suka samu Sabrin tana zaune a falo tana cin apple. Ina take? Ya daka mata tsawa. Who? Don't be stupid, Sabrin. Ina take?
Juyar da kai ta yi gefe ba ta amsa ba. Ƙarasawa ya yi wajen ya finciko ta ya yi waje da ita. Anas ya bi bayansa. Tun da suka shiga mota yake faɗa. Abin mamaki Sabrin ta ce ba za a fitar da Farida ba, saboda abin.